بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 1 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 20 ga watan Julai shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 21 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin At-Tibbun Nabawi, wallafar al-Imam Sheikhul Islam Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya gafarta mishi. In ba ku manta ba, muna fasli na uku a inda malam ya ce fi anna tibbal abdani naw'an. Jiki hanyoyi biyu ake bi a nemi shi magani, wa zikra ahwalil badan, da kuma bayani dangane da halayen da jiki kan samu kanshi. Mun ji cewa dukkanin ainihin wato jiki na ɗan adam ko na dabbobi, to hanyoyi guda biyu ne waɗanda ake bi musu wajen magani. Maganin farko da ake wa jiki hanya ita ce hanyar da Allah ya halicci duk wata dabba mai magana ko mara magana. Wannan shine maganin yunwa, maganin kishirwa, maganin sanyi, maganin gajiya, waɗanda waɗannan abubuwan ana samun akasinsu ne kawai shine maganinsu. Don haka cutar yunwa, idan yunwa ta kama mutum, a nan ba ina nufin ciwon yunwa ba, idan yunwa ta kama mutum to za a iya cewa cuta ce. To wannan irin cuta menene maganinta? Shine abinci. Cuta ta kishirwa in ta kama mutum menene maganinta? Shine ruwan. Idan gajiya ta kama mutum to hutu shine maganin. Idan sanyi ya kama mutum to sai nemi ɗumi. To waɗannan abubuwan idan ka dube su da kyau, su ba sa buƙatar sai ka nemi likita. To kun ji nau'in farko kenan na hanyar da ake magani. Nau'i na biyu yana buƙatar sai an yi tunani, an yi nazari, yaya cutar ta faru, yaya take ga jiki, to sannan wacce hanya za a bi a yi maganinta. Ina fatan mun gane. Wannan nau'i na biyu mun fara karatu a cikin shi lokaci ya ƙure, don haka duk da karatun yayi nisa amma zan sake ɗaukowa daga kan shi don karatun ya tafi daidai. Malam ya ce wasani ma yahtaju ila fikrin wa ta'ammulin. Hanya ta biyu ita tana buƙatar tunani ne da kuma ainihin nazari, ka daf'il amradil mutashabiha, kamar tunkuɗe cututtuka masu rikitarwa, alhadisa fil mizaj, waɗanda suke faruwa game da lafiya ta jiki sai su canza. Kai na ciwo, ciki na ciwo, wuya na ciwo, sannan yana ganin jiri. Irin waɗannan ake kira al'amrad al-mutashabiha, wato ciwon da ya wuce guda ɗaya wanda zai haɗu ya rikita ka sai a kasa gane shin wannan wurin ne yake ciwo ko kuwa yana taya wani guri ne. Misali, idan ciki na ciwo, kai na ciwo, ga idanuwa na ciwo, sannan wuya na ciwo, to sai a kasa gane asalin kai yana yin ciwo ne saboda yana taya wuya, ko kuwa ido na yin ciwo ne don yana taya ainihin wuya. Domin jiki yana da wannan karar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi, ya ce misalin yadda mu'minai suke to kamar yadda jiki yake da kara ne. Idan wani ɓangare na ciwo sai sauran ma sai su taya wannan gaba ɗaya da raɗaɗi da rashin bacci da zugi da sauransu. To irin wannan ciwon shi ake kira al-amrad al-mutashabiha. To sai malam yake cewa idan irin wannan cutar ta faru ga jikin ɗan adam, to yana buƙatar ne ya tsaya yayi nazari, yayi tunani. Ba wai kawai daga zarar ya faru sai a ce a je a sha magani. A'a, a tsaya a yi nazari tukuna.
Bihaythu yakhruju biha an al-i'tidal, domin irin wannan yakan kai ga jiki ya fita daga halin daidaituwa wanda yake ciki, wato halin lafiya. Imma ila harara, ko dai juya sai ya ɗauki zafi, au ila buruda, ko kuma sai yayi sanyi, au ya busa, ko kuma kaga jiki ya ainihin kankame, au rutuba, ko kuma kaga jiki ya kumbura, au ma yatarakkabu min ithnayn minha, ko kuma sai kaga abubuwa guda biyu sun haɗu, wani wuri ya kankame a daidai lokacin da wani wurin kuma ya kumbura, wani wuri na zafi, wani wuri kuma ya yi sanyi. To sai malam yake cewa wa huwa naw'an, irin wannan ainihin nau'i guda biyu ne, imma maddiya wa imma kaifiya. A'ani imma an yakuna bi sibabi madda aw bi hudusi kaifiya. Malam yake cewa wa huwa naw'an, imma maddiya wa imma kaifiya. To shi irin wannan ciwo mai rikitarwa to yakan faru ta hanya biyu ne, imma maddiya, ko dai ya faru ta hanyar wani abu ya shiga cikin jikin ne, misali ka taka kusa ne, misali ka haɗi wata guba ne, misali miciji ne ya sare ka ya saka maka ainihin dafi, ko kunama ce ta saka maka ƙari. To wannan ita ke kira maddiya, wato wata madda, wani abu ne ya shiga cikin jikin shi yasa jikin ya ɗauki rashin lafiya. An fahimta? Sai malam yake cewa wa imma kaifiya, ko kuma ta hanyar ainihin kaifiya ce. To yaya kaifiya take? Sai malam ya ce a'ani imma an yakuna bi sababi madda aw bi hudusi kaifiya. Ina nufin ko dai jikin ya ainihin wato samu wani abu ya shige shi ne, ko kuma wani yanayi ne ya canza jikin. Haka siddan ba abin da ya shiga jikin, amma sai wata kaifiya ta faru ta hanyar ka buge sai wuri ya kumbura. An fahimta? Ko ka taka wuta sai wurin ya ainihin ƙono, ko kuma dai wani abu wanda zai haifar da jiki ya sauya ba tare da faruwar ko samuwar wani abu ya shige shi ba. Wal farqu bainahuma, to tsakanin cuta wadda zaka kira ta maddiya da kaifiya, anna amrad al kayfiyya takunu ba'da zawal al mawad allati awjabatha. Dukkanin cututtuka waɗanda suke ainihin wato na kaifiya ne, to ainihin sukan kasantu ne bayan gushewar abubuwan da suka sabbaba waɗannan cututtukan. Kamar mai misali, a ce sanyi ne ya faru, to a yi ƙoƙari a kawar da wannan ainihin sanyin da kake ji, fatazulu mawaddaha, dan haka sai zama ainihin wato maddar ko sababin da ya sababar da wannan ainihin cutar shikenan sai ya kau, saboda an kawar da abin da ke sabbaba shi. Wa yabqa asruha kayfiyatan fil mizaj, to amma kuma tasirin wannan abin da ya faru yakan wanzu a ainihin wato sauran lafiyar jiki. Wato ba lokaci guda ne daga zaran cuta ta same ka, a ce sanyi ya kaɗa ka sai ka samu ainihin ɗumi kana ji, to ba lokaci guda ne za a samu ainihin jikin ya watsake ba, ko kuma wani janta ko zazzaɓi ya buga ka, ba lokaci guda ne don ka samu ainihin abin da Allah kowa ya asaman nan hana shi, ba lokaci guda ne zai zama ainihin abin da aka ainihin wato maganin da kai ba lokaci guda ne zai kawar da cutar gaba ɗaya ba. Dole sai an samu ainihin raguwar tasirin a cikin lafiyar jiki. Wa amradul madda asbabuha ma'aha tamudduha, ya ce sababba na ainihin madda, wato in wani abu ne ya shiga cikin jiki, to waɗannan ainihin sabubban da gwargwadon yadda suka yi tsawo ko suka jawo a cikin jiki, to haka ainihin wato wannan cuta take tafiya tare da su. Wa idza kana sababul marad ma'ahu, idan ya zama cuta sababin da ya sabbaba ta har yanzu tana nan, fannazaru fi sabab yanbaghi an yaqa awwalan, to ya kamata a fara duban sababin tukuna. Kamar yadda ne mana misali a baya, miciji ne yayi sara, to abin da yafi dacewa shine a fara duba gubar nan ta tabbata tana nan a jika, abin da ya kamata a fara duba kenan.
Thumma fil marad thaniyan, sannan sai kuma a fara duba yaya irin cutar ta faru. Thumma fi dawa'i thalithan, sannan sai a dubi wanda irin magani ya dace. Aw al amrad al aliya, ko kuma al amrad al aliya, cututtuka al aliya, wato cututtukan gaɓoɓi, misali cutar kunne, cutar ido, ciwon wuya, waɗannan cututtuka su ake kira al'aliya. Wa hiya allati tukhriju al'udwa an hay'atihi, ita ce take fitar da gaba daga yadda take, in ma fi shakalin, ko dai wajen yadda hannu yake. Misali idan hannu ne sai a ga ya shanye, ko kafa ce ta shanye, ko ido ne sai a ga ya samu hakiya ko ya samu dindimi ko makamantan haka. Aw tajwifin, ko kuma a samu wata fadawa ciki, a ga abu ya lotsa ciki, ya rubta ciki. Ina fata an gane. Aw majran, ko kuma ainihin wato wata magudana ce ta jiki, ta jini a ce ta toshe, kamar irin blood vessels, a ce ainihin magudanar jini ce ta toshe. Aw khushuna, ko kuma a samu wani wuri yayi kirci, kaji hannun mutum yayi kirci ko fata ta yi kirci ko makamantan haka. Aw mulamasatin, ko kuma ta faru ne ainihin ta hanyar daga shafa kawai. Misali a ce yanzu tukunya ce mai zafi, sai ka je kana taɓa ta, daga taɓa ta kawai da fata jikinka sai fata sai zama ta ainihin abin nan ta na mulamasatin ne, shine abin da yake daidai. Aw mulamasatin ko aw adadin, ina fata an gane. Aw azmin aw wad'in, ko kuma ainihin adadi. Na yi muku bayanin adadi, me nace muku wannan? Ha? Amfani da abu fiye da buƙata, ina fata an gane, yana daga cikin sabubban da yakan sauya wata gaba daga yadda take. Ko an fahimta jama'a? Akwai mutanen da za ga sun samu paralysis ko sun samu ciwon ido ko sun samu ciwon kunne saboda an yi musu amfani da wani magani fiye da yadda ya kamata. Aw azumin, ko kashi, aw wad'in, ko kuma wani yanayi na ainihin wata gaba. Fa inna hadhihi al-a'dha'a, sai ce kaga waɗannan gabobin, idza ta'allafat wa kana minha al-badan summiya ta'allufuha ittisalan. Haka ne? Fa inna hadhihi al-a'dha'a idza ta'allafat wa kana minha al-badan summiya ta'allufuha ittisalan, wal khuruj 'an al-i'tizal fihi yusamma tafarruq al-ittisal, aw al-amrad al-'amma allati ta'ummu al-mutashabiha wal aliya. Malam yake cewa fa inna hadhihi al-a'dha, su waɗannan gaɓoɓi da ake magana kamar ido, kamar kunne da makamantansu, hannu, ƙafa, wato ɓangarori na jiki, idza ta'allafat wa kana minha al-badan summiya ta'allufuha ittisala. Idan ya zama suna cikin hali na lafiya, wato suna cikin miƙewa, ba su da wasu tangarɗa, ya zama suna tare da jiki, to sai a kira wannan ainihin lafiya tasu ta tare da jiki ta ittisali. Wal khuruju an al-i'tizali, idan ko suka fita daga halin daidaituwa fihi, daga yadda suke a jiki, yusamma tafarruqul ittisali, ana kiran wannan tafarruqul ittisali. Wato yanzu wannan ya fara gaya maka medical jargons ne, wasu kalmomi ne na masu aikin ɗubbu. Idan gaba ta samu matsala daga yadda take a jiki, sai a kira ta ainihin tafarruqul ittisal. Idan ko tana nan lafiya, sai a kira ta ittisal. Aw al-amrad al-amma, ko kuma cututtuka waɗanda suke al'amma. Kenan yanzu kaga yana so ya nuna maka cututtukan sukan faru in ma aliya, ya zama kunne ne kawai yake ciwo, ko kuma mutashabiha, sai zama jiki ne gaba ɗaya ruɗe ya ɗauki cututtuka daban-daban, ko ina yana ba da nashi gudunmawa wajen ciwo. To akwai kuma al'amradu al'amma allati ta'ummu al-mutashabiha wal aliya, waɗanda ainihin suka haɗe tsakanin al-mutashabiha da al'aliya. Ma'anar wannan shine me? Ma'anar shi Cututtukan da za su shafi jiki gaba ɗaya kuma su shafi ɓangarorin waɗannan gaɓoɓi a ɗaiɗaikunsu. Ya zama jiki gaba ɗaya yana ciwo, sannan kai na ciwo, ido na ciwo, kunne na ciwo. To haka tashi waɗannan ba za a kira su al'amradu almutashabiha ba, sai a kira su al'amradu al'amma. To sai malam ya ce wal amradu al'amma wal amradu almutashabiha, su cututtuka waɗanda suka shafi jiki gaba ɗaya, hiya allati yakhruju biha al-mizaju an al-i'tizal, da su ne jiki yake fita daga halin lafiya wanda yake ciki. Wa hadha al-khuruj, to idan jiki ya fita daga irin wannan hali, yusamma maradan, ana kiran shi ainihin rashin lafiya. Ba'da ma yadurru bil fi'li idraran mahsusa, ba'da an yadurra bil fi'li idraran mahsusa, bayan ya cutar da jiki cutarwa a aikace wadda ake gani, to irin ta akan kira almarad. Ma'ana idan jiki ya ciwo gaba ɗaya, bayan da ka taho warkewa sai aka ga rama a jikinka, to sai a ce eh, kayi fama da marad. An fahimta jama'a? Kayi fama da marad. To amma me yake so ya ce anan? Da jiki zai ɗauki zafi, ya ɗauki wani raɗaɗi, bayan lokaci sai ya huce, sai ya zama ba a samu wani cutarwa wadda za a iya gani ba. Anan kuma a wurinsu su ba za su kira ta marad ba. Me za su kira ta? Za su kira ta as-sihhatu, wato lafiyar jikinka dai, wato kai a jikinka kaji, amma kuma bayan da ka warke ba a ga wata alama ba. To wancan halin da ka shiga a wurin su shine sihha. To asalin yadda jikinka yake kuma fa shine itidali. To jikinka yana halin itidali, sai jiki ya ɗauki zazzaɓi, can kuma cikin 'yan mintuna sai ka watsake. To wannan zazzaɓi da jikinka ya ɗauka daga itidali sai su kira shi as-sihha. To amma idan bayan da ka warke sai aka ga rama ko kuma wasu tabbai sun fito maka a jika, to sai a kira wancan halin da ka samu kanka marad. Sai ce wa huwa ala samaniya adrubin, nau'i takwas ne. Arba'a basita, huɗu daga cikin takwas ɗin kaɗan ne. Wa arba'a murakkaba, huɗu daga ciki kuma su kuma ainihin murakkabai ne, wato daga cikin nau'ukan ne sukan haɗu da junansu. Fal basita, waɗanda ake kiransu basita ɗin su ne albarid. Albarid, jiki ya ɗauki sanyi, walhar, da kuma ɗaukan zafin jiki, warrutab, da kuma ainihin kumburi na jiki, wal yabis, da kuma ainihin rama ta jiki, ko bushewa ko kanjamewa. Waɗannan sai a kira su ainihin basit. Me yasa ba a kira su basit? Wato ba su tsanani ba, domin ba su da rikitarwa, kai tsaye an gane ga abin. Shine an auna jikin shi sai aka ji zafi, an auna sai aka ji sanyi, an ga kumburi a jikin shi ko an ga rama a jikin shi, kaga matsala ta bayyana karara. Wal murakkaba alharur rutab, amma waɗanda suke murakkabai su ne masu rikitarwa wanda ga zafi ga kuma kumburi. Wal har al yabis, ga zafi ga kuma ainihin bushewa a jiki ko rama. Wal barid ar-rutab, da kuma sanyi sannan ga kumburi. Wal barid al yabis, ga sanyi ga kuma rama. To waɗannan guda hudun na ƙarshe su ake kiransu murakkabai, guda hudun farko kuma su ake kira basitai, su ne in ka tattara su za su baka guda takwas. Sai ce wahiya, to su ɗinnan suna faruwa ne imma an takuna bin su babu madda, ko dai wani abu ne ya shiga jika, au bi ghairin su babu madda, ko kuma ba wani abu ne ya shiga jika ba. Wa in lam yadurra al marad bil fi'l yusamma khurujan an al i'tidal sihhiyan, idan har wannan cutarwar bata kai ga bayyanarwa da jiki wata cutarwa da ake gani ba, to irin wannan halin akan kira shi ainihin siha, wato kamar siha. Dan haka kaga waɗannan kalmomin fassara su da Hausa zai bayu zuwa ga wani abu, yayin da siha a wurin Bahaushe zai ce lafiya.
To su kuma nan siha ba ita suke kira lafiya ba, wato halin da jiki yake sai ya samu wani attack, sai ya samu wani farmaki, ya samu wani jante, amma kuma sai ya warke ba tare da wani tasiri a jikan ba, to sai su ce siha. In an samu wani tasiri sai su kira shi marad. Walil badani salasatu ahwalin. To dama ya ce zai bayyana halayen da jiki yakan samu kanshi ko? Yace to dukkan jiki yakan samu halaye guda uku. Ma'ana halu tabi'iyya, halun tabi'iyya, akan samu hali na tabi'a, shine yadda ya kamata jikin ɗan adam ya kasance lafiyar shi kalau, ba abin da ke damun shi. Wa halun kharija an tabi'iyya, da kuma halin da ya zama saɓani, ya fita daga wannan hali na tabi'a. Wa halun mutawassita bainal amrayn, da kuma hali wanda ke tsakanin halaye guda biyu. Fal'ula, na farko, biha yakunu al-badanu sahiha, da shi jiki yakan zama sahih. Yanzu ya dawo yana maganar siha da ma'anarta ta lugha kenan. Wasaniya, na biyu, biha yakunu maridan, da irin wannan hali jiki yakan zama mara lafiya don ya fita daga tabi'a. Wal halu salisa, na uku, hiya mutawassita bainal halatayn, wannan kuma shine tsaka-tsakin halaye guda biyu. Fa inna didda la yantaqilu ila diddihi illa bi mutawassitin, ya ce domin shi abu baya tsallakawa zuwa ga akasin shi sai in wani abin ya shigo tsakanin su. Me yake nufi da wannan? Ga halin ɗabi'a, ga hali na wanda ba ɗabi'a ba. Sai ce halin ɗabi'a shi ake kira lafiya, hali na biyu fa shi ake kira rashin lafiya. To menene hali na uku? Shine sai ce halin da ke tsaka-tsaki. To sai yake cewa wannan hali na tsaka-tsaki na tsakiya, ka sani da cewa abu baya juyawa zuwa ga akasin shi sai in wani abu ya shiga tsakanin wancan da wannan. Wa sababu khurujil badan an tabi'atihi imma min dakhilihi, sababin da ke sabbaba wa jiki ya fita daga tabi'ar shi ko dai ta faru daga wani abu ne wanda min dakhilihi, daga cikin jikin dan adam, kuma ya samu jikin sai ya fita daga tabi'a. Li'annahu murakkabun min al-har wal barid, saboda shi jikin dan adam yana tattare da zafi da kuma sanyi. An fahimci wannan da kyau? Yana tattare da zafi da kuma sanyi. To daga cikin jikin ɗan adam ɗayan waɗannan guda biyu ko dukan biyun sukan iya rikita jikin. Wal rutab wal yabis, sannan jikin ɗan adam yana ɗauke da rutab, abu ɗanyu, da kuma abubuwa busassu. Wa imma min kharijin, ko kuma cuta takan samu mutum cikin jikin mutum daga wani abu na waje. An gane? Fali'anna ma yalqahu qad yakunu muwafiqan, domin abin da mutum ko jikin mutum kan haɗu da shi yakan dace da jikin nashi wani lokaci, wa qad yakunu ghayra muwafiq, wani lokaci kuma yakan zama bai dace ba. Wa dararu alladhi yalhaqu al-insan, cuta wadda kan samu mutum, qad yakunu min su'il mizaj, takan samu mutum ne saboda wani ainihin wato gurɓatuwa na yanayi, bi khurujihi an al-i'tidal, saboda jikin ya fita daga ainihin hali na daidaituwa. Wa qad yakunu min fasadin fil udwi, jikin dan adam kan kamu da rashin lafiya saboda wata rashin lafiya da ke jikin wata gaba. Wa qad yakunu min da'fil quwwa, jikin dan adam kan samu rashin lafiya saboda rauni daga ƙarfin da ya kamata ya samu. Wato ya kamata ya zan yana da ƙarfi kaza sai ya zabbe da shi, to wannan raunin yakan sabbaba rashin lafiya. Awul arwah alhamila laha, ko kuma wasu rauhanai waɗanda sukan ɗauki wannan ainihin cututtuka laha ga ainihin jiki ɗin. Kaga da yake shi malami ne musulmi kuma ya zama likita irin likitoci na jiki, don haka yana lura da sabubban da kan sabbaba wa jiki waɗannan cututtuka da ɗan adam kan fama da su na ɗabi'a. Akwai waɗanda ɗabi'a ɗin takan haifar da su. To shine sai ya ce ɗabi'ar iri biyu ce. Akwai ɗabi'a cikin jiki, cikin jikinka na iya wa jikin lahani, sannan waje na iya wa jikin lahani. To sa'an nan da yake malami ne masani, Sai bai tsaya a can ba, inda ɗan boko ne kawai to a can zai tsaya. Jiki yakan cutu daga abubuwan waje ko ciki sai ya koma ya zama mara lafiya. Amma sai ce akwai rauhanai. Me yake nufi? Aljanu, shedanu, waɗanda su ma sukan taimaka wa jiki samuwar waɗannan abubuwan da ake gani suna faruwa ga jiki na ɗan adam. Don haka ku kiyaye, shedanin aljani ka iya sabbaba ciwon kai ko ciwon ciki ko amai da gudawa ko zazzaɓi ko zubewar ciki. Shedanin aljani yaka iya sanya maka cututtuka na ɗabi'a kamar cutar ɗan kakkare da cututtuka waɗanda a ɗabi'ance ake ganin su a ɗabi'ance, kamar me? Kamar ulcer, kamar diabetes, da duk waɗannan cututtukan sukan iya faruwa ta hanyar shedanu ne suka ɗauko su suka kawo su. Wannan yana daga cikin fa'idar ya zama malami ne masanin addini yake wannan magana. Dan boko yanzu in ya ji wannan sai ce to an kama shirme kuma. Amma bari ku ji, mafi yawancin waɗannan cututtukan na ɗabi'a ko karatu zai karatu za ku zo ku ji asali shedanu suke ainihin yaɗa su sai su ruɗar da ɗan adam. Saboda haka akwai mutane da yawa suna nan kwance a asibitoci waɗanda da za a je a musu ruƙuya sai su warke, amma da za a bar su a nan likita na ta gabza musu magani, inda za ka yi hira da wani likitan tsakaninka da Allah waɗannan marasa lafiyan zai ce wallahi yana musu magani ne kawai psychologically, wato yana tafiya tare da tunaninsu ne, amma an gama ƙura sanin shi, bai san me ya kamata ya musu ba, don haka sai rinka ɗaukan wani maganin zazzaɓi ko rage raɗaɗi kawai yana ba su. Amma su a wurin su za su ce suna kwance a gadon asibiti a ne musu magani, amma shi a wurin shi ya tabbatar da cewa abin ya wuce sanin shi. To ya wuce sanin shi, in aka ce to malami ya zo ya ɗora sai ya ce surkulla ne. Kaga wannan na daga cikin sharrin karatun boko. Ina fata an gane. Shine galibi mutumin da yake rena muhimmancin wasu to yana nuna ba gidaje ne. Kamar bayanin da ne muku ranar ana karatun Sahihu Muslim, ka rena mutum kawai don ka ga suturar shi ko don ka ga yanayin jikin shi, to yana nuna gidadancinka. To waɗannan masu maganin gargajiya da waɗannan masu ruƙuya ba daidai ba ne likitoci kawai su rena su bi mujarradin su ba su da digiri, bi mujarradin. Amma me ya kamata to kayi? Ba za ka karɓe su kai tsaye ba, tunda kai kana ga kana da wani ilimi, to shi ilimi ya zama ma'auni, gwada abin da ke tattare da su mana, kaga cewa akwai yiwuwar ya karɓa. Shi yasa Ibn al-Qayyim a nan ciki zaka ji kullun yana raba likitoci yana cewa kashi biyu, sai ce jahilai daga ciki, tsarki ya tabbata ga Allah, medical doctor ka ce mishi jahili, eh, saboda yayi inkarin abin da bai kamata ya inkari ba. Sai ce jahilai daga cikin su suna inkarin kaza. Sai ce wa amma huzzaquhum, amma ƙwararrun su da waɗanda suke da gogewa, to su sun tabbatar da cewa aljanu suna yin kaza, asiri yana yin kaza kaza kaza. To amma fa abin da ake so kuma kai ka sani a cikin duk maganganun nan, aljanu da asiri ɗin nan Allah ya tattara a ƙarƙashin aya ɗaya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Sai da izinin Allah ne za su iya yin abin da suke. To duk abin da zaka faɗi ka haɗa da wannan, ka ƙudurce wannan. To in ka yarda da haka, to kenan Allah ya ba da izini, to su ma za su zama sababi ne daga cikin sabubba. Kamar yadda misali ƙarfe ne zaka taka wannan gefe nashi, sai wancan gefe sai yo tsalle sai zo sai buge ka, yakan faru haka, sai ji maka rauni. To yanzu kenan menene sababin jin ciwon? Kai kanka, kai kanka, tunda kai ne ka taka, sai dai ba da gangan kai ba, amma kai ne ka, don ƙarfen yana nan amma bai taso ya ji maka ba sai da ka taka shi. To kamar yadda kai kanka kakan iya zama sababin jiwa kanka ciwo, to aljani kan zama sababin ji maka ciwo. Dan haka sababi ne kawai. Yanzu a nan da ya faru ka jiwa kanka ciwo, haka kaso? To amma haka Allah ya tsara. Idan kun fahimci wannan, to malam yake cewa Ko kuma ainihin wato a samu wasu sabubba daga cikin sabubban ruhanan aljanu waɗanda za su ɗauko cuta. Wa yarji'u zalika ila ziyadatin ma al-i'tidalu fi adami ziyadatihi. Yace wannan kan iya koma zuwa ga wata ƙaruwa game da daidaituwar jiki wadda aka so rashin ƙaruwar. Me wannan yake nufi? Idan misali drip ne, wato ruwa ne likita ya kamata ya baka jaka ɗaya, ya ɗura maka jaka ɗaya, wadda ake so jikinka ya koma fi hala itidaliya, jikinka ya koma daidai, sai likita ya ɗura maka ruwa guda biyu. To kaga yanzu an samu wata ziyada fil ziyadatun ma al-i'tidalu fi adami ziyadatihi, wani ƙari wanda ike rashin shi shine daidaituwar jikin. Wannan ma menene yake so ya ce maka? Sababi ne daga cikin sabubban rashin lafiya. Aw nuqsanun ma al-i'tidalu fi adami nuqsanihi, ko kuma a samu wata raguwa ko wata naƙasawa wadda yake daidaituwar jiki to tana ainihin wato buƙatuwa zuwa ga rashin wannan naƙasuwar. In ana so jiki ya daidaitu, to kada a rasa mishi, kada a gaza daga bashi wannan abun. Jaka uku jiki ke buƙata na ruwa, za ka bashi jaka ɗaya. To yanzu wannan rashin naƙasuwa kenan ko zai iya sababa jiki rashin lafiya. Aw tafarruqun ma al-i'tidalu fi ittisalihi, ko kuma ainihin wato tafarruq. Kun tuna wannan kalmar tafarruq da ya mana amfani da ita a can baya, da yake cewa wal khuruju an al-i'tidal fihi yusamma tafarruq al-ittisal. In aka samu wata gaba tana ciwo daga yadda jiki ke daidaituwa, to ana kiranta tafarruqul ittisal. To shine sai yake cewa au tafarruqun ma al-i'tidalu fi ittisalihi, ko kuma jiki yana cikin daidaituwa sai a samu wata gaba ta ware ita kadai ba ta da lafiya. Kuna jin sauran jikin zai zauna lafiya? Ba zai zauna ba. A ittisalin ma al-i'tidalu fi tafarruqihi, ko kuma a samu wani ittisali wanda yake jiki daga wannan ittisali to jiki kuma zai samu halin rabuwa da wannan lafiya. Ita ce me? Jiki gaba ɗaya sai ya ɗauki zugi da raɗaɗi, amma idonka shi ga idonka baya ciwo. Kana jin daɗin idonka? Kanka baya ciwo, amma kana jin daɗin kanka? Wato abin da malam ke so ya ce a nan, idan jikin yana lafiyar shi kalau, duk jikin sai ido yana ciwo, sauran jikin za a ji daɗin shi? Ba za a ji daɗin shi ba. Idan duk sauran jikin yana raɗaɗi amma ido baya ciwo, idan ana jin daɗin shi? Ba a jin daɗin shi. A taƙaice waɗannan kalmomin ne yake ta ishara. A wintidabin ma al-i'tidalu fi inqibabihi, ko kuma a samu wata jawuwa, wato wani wuri yana ciwo yana kuma ci gaba da ciwo, wanda yake asali takaituwa daga ci gaban ciwon shi zai samar wa da mutum lafiya. Misali yanzu kansa in ta kama jikin ɗan adam jama'a, za ku ga sai a yi sauri a yanke gabar da kansa ta kama. Me yasa? Saboda in an bar kansa za ta je za ta hallaka dukkanin jikin. Ita ce Bahaushe yake kira sankara. To ɗauki misalin ta a goro. Goro ma yana da kansa. To idan aka bar goro ga iya inda ya ci, da za ka bar shi zuwa ɗan lokaci sai ka zo ka samu gaba ɗayan shi ya cinye. To shi ne kyakkyawan misali na yadda kansa take. Dan haka sai ka ga masu sai da goro sai ka ga sun yanke iya yadda wannan kansa take ko iya inda wannan tsutsa take, sai ka ga sauran ya zauna lafiya. To dubi abin da yake ce maka a nan. Idan aka samu jiki ya kamu da wata cuta wadda yake ita wannan cuta tana raba shi da rashin lafiya, to ci gaban wannan cuta daga inda take to tana samarwa da jikin gaba ɗaya samuwa ta rashin lafiya. Aw khuruj zi wad'in Wa shaklin an wada'ihi, ko kuma wata gaba wadda take ga tsarin da take sai ta fita daga wannan tsarin, shi ma yana sababarwa da jiki rashin lafiya. Misali yanzu ka ɗauki yatsanka, kaga yatsanka yadda yake ɗan mitsili na ƙarshe ɗin nan, to datse shi a ƙofa. Idan ka datse shi a ƙofa ya kumbura, shi kaɗai ne ya kumbura, da sai ta ciwo shi kaɗai, amma sai ya hana sauran jikin rashin lafiya. Ko kun fahimta? Shine idan aka samu wata gaba ko wani guri ya fita daga halin da yake ciki, shi ma yana taimakawa jiki wajen rashin lafiya. An wadi'ihi wa shaklihi bi haythu yukhrijuhu, ta yadda zai iya fitar da jiki an itidalihi, daga daidaituwar shi. To bayan duk da malam ya gama waɗannan abubuwan jama'a, bayanai ne malam ya yi su dangane da yadda jiki yakan samu kanshi da kuma yadda ke sabbaba wa jiki rashin lafiya da kuma zazzaɓi da makamantan. Sai ce to fattabibu, ƙwararren likita, huwa allazi yafruqu ma'a yufarriqu ma'a ko yufarriqu ma yadurru bil insani jam'uhu. Ko shi likita ƙwararre shine wanda yake iya rarrabe abin da in ya haɗu ga jikin ɗan adam zai cutar da shi. Sai ce kaza kar a sake a haɗa shi da kaza don zai cutar da jiki, ko kuma wannan suwaita e cire ta. Sai kaga an zo da mutum asibiti yana rawar sanyi, sai kuma likita ya ce a cire mishi sawaita, a cire mishi tufafi. Ƙarshe sai ka ji an samo wani tsimma mai sanyi kuma an dangwalo ruwa ana dangwala mishi a jika kuma yana rawar sanyi. To likita ƙwararre shine yake raba jikin mutum da abin da in ya haɗu zai cutar, aw yajma'u fihi ma yadurruhu tafarru'uhu, ko kuma sai ya haɗa abin da in ya warwatse daga jikin mutum to shi kuma jikin zai cutu, aw yanqusu minhu ma yadurruhu ziyadatahu, ko kuma ya rage wa jikin mutum abin da ƙaruwar wannan abin zai cutar da shi, aw yazidu fiha ma yadurruhu naqsuhu, ko ya ƙara wa mutum a cikin jikin shi abin da na ƙasa abin zai cutar da shi. Fayajlibu as-sihha al-mafquda, sai ya jawo rashin lafiya ya kawo ta jikin da aka rasa shi. Wato ina fatan ku tsaya nan ku fahimci ƙarin jini da ake wasu mutane. Jiki ne za a samu yana fama da ƙarancin jini ko yana fama da ƙarancin abin nan ruwa. To akwai jikin da ƙarancin abinci yake fama da shi kuma abincin ba zai ciyu daga baki ba. Sai likita ya sa ruwa sai ya rinka saka abincin ta cikin ruwan ko kuma ta allura. Wannan kawai shine abin da karatun yake so ya ce. Ƙwararren likita shine sai ya dubi abin da in ya haɗu ga jikin mutum zai cutar sai ya raba shi. Abin da in ya warwatsu ya watse babu shi a jikin mutum sai biya tattaro sai ya haɗa abin. Shi yasa wani lokacin sai kaga dubi ruwa ake ƙara wa mutum, sai ga an kawo wata allura an soka a ciki, sai ga an sake kawo wata an soka a ciki, sai a sake kawo wata sai a soka a ciki. Waɗannan sinadaran mewa su ne babu a jikin shi, rashin lafiya ta faru ko kuma suka yi karanci a jiki, shine ake so a cika su zuwa ga adadin. To haka kuma ƙwararren likita shine yake duba menene yayi yawa a jikin mutum sai ya janye wannan abun. Kama a ce ruwan ƙurji ko ruwan ciwo, sai ka ga wani lokacin ya sa allura ya janye wani ruwa. Idan ya janye wani ruwa sai kuma ya yi wata allura wadda za ta je ta kashe sake faruwar wannan ruwan. Kaga wannan ruwan a cikin jiki yake, to raba jikin da shi shine samuwar lafiya ga ainihin jikin. Naka sai ce fayajlibu sihhatal mafquda aw yahfazuha bishakli washibhi, ko kuma ya ainihin tsare ita wannan lafiya bishakal ta hanyar aikatar da wani abu, washibhi ko kuma kamanta Wani abin da jiki yake nema. Misali anan, ya shafa kaza, ko kuma ya ce a lulluɓe wuri kaza da kaza, wato a yi plaster. Wa yadfa'u illa al-mawjuda bid-diddi, sai ya tunkuɗe illar da ta samu a cikin jiki bid-diddi, da akasinta. Zafi ya tunkuɗe shi da sanyi, sanyi ya tunkuɗe shi da zafi. Wan naqid, da kuma abin da yake warware wani abu, sai ya sanya abin da zai hana warwarewar. Wa yukhrijuha aw yadfa'uha bima yamna'u min husuliha bil himya. Kaga ga maganar, sai ya fitar da wannan cuta ko kuma ya tunkuɗe cutar da duk wani abu da zai hana faruwar ta bil himya, ta hanyar rigakafi. Wato akwai abin da ana tsoron in kaza ya faru, in kaza ya faru, to dan adam zai samu da rashin lafiya. To sai likita sai ya ce to a sha kaza ko ainihin a ci kaza. To duk da malam ya gama waɗannan bayanai sai ya ce fatara hadha kullahu fi hadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga wannan gaba ɗaya a cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shafiyan, da bayani warkakke, kafiyan, isasshe, bi haulillahi wa quwwatihi, da dabara da ƙarfin Allah, wa fadlihi, da falala Allah, wa ma'unatihi, da taimakon Allah. Wannan babin da muka gama karanta, jama'a, yana daga cikin babi wanda yake nake muku ishara a tun lokacin da muka fara karatun littafin nan, cewa wasu abubuwa ba za su fassaru ba sai dai a bada ma'anarsu. Abinda wannan babin kawai yake so ya nuna maka, yaya jiki yake kamuwa da rashin lafiya. Jiki na kamuwa da rashin lafiya ne ta hanyar wani abu da ya same shi daga waje, ko kuma in aka samu wani abu a cikin shi ya gurɓace. Bari yi muku wani misali wanda yake gwari-gwari mai za ku fi fahimta. Kaza ce lafiya ta kalau, tana yin kwai, to sai kwai ya fashe mata a ciki. Me kake tunani? Kaga yanzu wani abu ne daga cikinta wanda ya kamata ya fita, fashewar shi shikenan sai ya ainihin haifar mata da rashin lafiya wadda ƙarshen ta za ta iya zuwa ga ajalinta. To idan kun fahimci wannan, a cikin jikin ɗan adam akwai abin da in ya lalace to ya kamata ya fita, to idan bai fita ba zai haifar wa da ɗan adam illa. Akwai abin da yake yana ƙasa, akwai abin da yake yayi yawa. To sai malam yake cewa ƙwararren likita shine wanda ke ƙoƙarin samarwa da jiki yanayi daidaitacce. To jiki ba zai iya samuwa daidaitacce ta hanyar likita ba, sai likita ya bincika ya gano menene jiki yake rasawa. An fahimta? To me yake buƙatar ya cika shi? Daga nan zaka gane muhimmancin waɗannan abubuwan gwaje-gwaje na zamani. A gwada jini, a gwada zafin jiki, a gwada yadda jijiya take, zuciya take bugawa da yadda take raba jini. Sannan a duba daga cikin jijiyoyi wacce ce ta toshe, wacce ce buɗewarta ya kai ga kumburin da ya sa shi yasa ake jin zafi a wuri kaza. To wannan zai kai ga ka fahimci ashe jikin ɗan adam idan ya zama mota tana da kanikawa iri-iri, to jikin ɗan adam shi yafi dacewa da ya samu mabambantan likitoci. Ma'anan mota yanzu tana da mutumin da yake gyaran bodinta, da wanda yake fentin bodinta, tana da wanda yake gyaran waya, tana da wanda yake gyaran inji, tana da wanda yake gyaran kafarta, tana da wanda yake gyaran tayarta, tana da wanda yake gyaran fitilarta, tana da wanda yake gyaran siddinta. To haka dan adam, shi yasa za ga likitan haƙori, likitan ido, likitan kunne, sai ka ga likitan fata, likitan ƙashi, likitan yara. Duk waɗannan abubuwan jama'a baki ɗayansu don a nuna maka hanyoyin da ake bi na ilimi don a samar da magani ingantacce. Rashin waɗannan binciken shine kuskuren da ke cikin maganin gargajiya, amma ba wai don maganin gargajiya a zatin shi kuskure ba ne, a'a, amma asalin magani ne wanda kawai sai a ɗauka a bawa na saboda yana jin ciwon ciki. Me ya sabbaba mishi ciwon ciki? Ba a bincike, ya ce cikin shi na ciwo, sai a ce ɗauki ka sha.
Don haka a cikin wannan karatun malam ya nuna mana abin da ya kamaci duk mai bada magani ya tsaya yayi, ya dubi me ya faru, ya ya faru, a yanzu me ake ji a jika, sannan to wani irin magani za a ɗauka a bayar. Idan kun fahimci bayanan nan da ne da kyau, da kuma wata jumla da Ibn al-Qayyim ya cike mana da ita, da yake satara hadha kullahu fi hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yana maka isharar duk karatun da aka yi a baya shimfiɗa ce. Yanzu ne za a fara karatun asalin at-tibbun nabawi din. Sai ce faslun, rabewa insha Allah. Hadin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi tadawi wal amru bihi. A cikin wannan fasli ko babi, malam zai karantar da mu ne shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da yin magani. Ya Annabi yake yin magani, yaya kuma Annabi yake umarni da yin magani. To abin da zai karantar da mu kenan. Yace wa kana min hadihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi'l at-tadawi fi nafsihi. Yana daga cikin shiriyar Annabi shine Annabi da kanshi yana wa kanshi magani. Dan haka kaji, daga nan zaka gane mutanen da suka ce shan magani haramun ne sun yi kasassaba. Mun san daga cikin malamai akwai waɗanda suka yi waɗannan irin maganganu, zamu zo mu same su. Ka karanta sharhohin Kitabut Tauhid, su Fathul Majid, su Taysirul Aziz Al-Hamid ma zaka ga waɗannan abubuwan. Ina matsayin yin magani? Wasu suka ce wajibi ne, wasu suka ce halal ne, wasu suka ce farilla ne, wasu suka ce kuma haramun ne, wasu makaruhi ne. Amma dai kaji yana cikin shirye Annabi, Annabi yana magani, yana wa kanshi magani. Wato guluwi ne ya ɗauki wancan waɗancan zaƙewa ne, wai sai suke ganin to ai shan magani kamar kana tuhumar Allah bai san halin da kake ciki ba sai ka sha abin da zai warkar da kai wannan cutar. Wai tunda Allah ya ɗora maka, ka yadda shi da ya sani ya cire maka mana. Wannan yayi daidai da maganar su wajen addu'a. Masu waɗannan maganganun mugaye ne daga cikin ainihin sufaye, mabiya ɗariƙun sufaye, waɗanda suke cewa addu'a tuhumar Allah ce. Wato in kana roƙon Allah ya baka, to kana tuhumar Allah bai san halin da kake ciki bane, shi yasa kake cewa kai fa ka gaza ya baka. Da wannan sai suka ce addu'a haramun ce. Duk bala'in da ya same ka kawai ka runguma hannu, in ma bala'in ya cinye ka ko kuma Allah ya yi maka, don shi da ya dora maka bala'in ya san da kai. Ibn al-Qayyim yana da babi na musamman da zai ainihin tattauna akan waɗannan mutanen. To haka suka ce yin magani ma haramun ne, wai kana tuhumar Allah bai san halin da kake ciki ba sai ka ɗaukar wa kanka mataki, ka bar Allah ya ɗau matakin da ya so a kanka tunda shi ya ɗora maka. To abin da wannan karatun yake nuna mana shine wannan ɓata ce. Ya muka yi magana ɓata ce, ita ce mun haɗa da yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To daga haka ne mu masu bin manhajin salaf muke iya gane bid'ar mutum duk girman shi. Yanzu masu waɗancan maganganun zaka ji su manyan mutane ne da ake ganin manyan malamai ne, amma duk wanda zai magana ba zai ɗauki Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin abin gwadawa ba, rayuwar Annabi ta zama ma'auni, to babu shakka za a same shi da wauta da kasassaba ire-iren waɗannan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wanda dukke ambaton Allah yake tuna Allah da yawa, to ya tsaya ya tunani manzon Allah shine abin koyin shi. Saboda haka kun ji cewa yana cikin shirya Annabi, Annabi yana yi wa kanshi da kanshi magani. An fahimci wannan? Wal amru bihi liman asabahu maradun min ahlihi wa ashabihi. Sannan yana cikin shirya Annabi, Annabi yana umarni ga ainihin iyalan shi da sahabban shi daga cikin waɗanda suka kamu da rashin lafiya. Matar shi bata da lafiya yakan bata magani, dan shi bashi da lafiya yakan bashi magani, sannan cikin almajiran shi da abokan shi sahabbai yakan ba su magani. Walakin lam yakun min hadihi wala hadi ashabihi isti'malu hadhihi al-adwiya al-murakkaba. Sai dai kuma ba shi cikin shirya Annabi ko cikin shirya sahabban shi amfani da waɗannan irin magunguna waɗanda ake haɗa su a jiƙa Allati tusamma aqrabazin, waɗanda ake kiransu aqrabazin. Wannan kalmar gata a ƙasa ya ce al'adwiya al-murakkaba, wal kalima ma'khudha min as-suryaniyya wa hiya karafadhin, wa qila asluha farisi wa qila yunaniyya karafidun. Wato asalin kalmar ko dai farisanci ce ko kuma suryananci ne ko kuma ainihin yare ne daga cikin yarukan ainihin Greek. Ma'ana duk maganin da ake hada wani da wani, a hada magunguna biyu wuri ɗaya, to shi suke kira aqrabazain ko aqrabazin. To ba shi cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba shi cikin shari'ar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama hada misali magani kaza da magani kaza a wuri ɗaya ai amfani da su, wannan ba shi cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma dan kar a fahimci kuskure, bari tsaya yi bayani. Baya cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma baya nuna yin haka kuma laifi ne ko kuma bata ne, domin magani asalin shi ɗabi'a ce, mu'amala ce, amma ibada ce ta shigo ciki. An fahimta? Amma za mu zo kaɗan gaba nan za mu ji fa'idar yin magani guda ɗaya, da kuma za mu ji matsalolin da ke tattare da haɗa magunguna waɗanda suka wuce guda ɗaya. Amma dai abin da ake nuna maka shi a tarihin Annabi da sahabbai sun bi asalin tarihin iyayensu da kakanni ne Larabawa. Da Larabawa da Indiyoyi ba sa haɗa saiwa biyu su magani da ita, ɗaya suke amfani da ita. Girkawa da Rumawa su ne aka sani da haɗa magunguna daban-daban wajen yin magani. Haka abin yake. In na so in yi muku misali a nan ƙasar, misali Yarabawa suna haɗa magunguna saiwoyi daban-daban su yi magani, amma in ka je ka samu Bafulatani ko Babarbare, su kuma galibin magungunan su bil afrad ne, ɗaiɗaiku ne. To shine nan ake ce maka galibin Larabawa magungunan su afrad ne. To da yake haka suke, Annabi da ya tashi cikin su da sahabbai, su ma sai suka ci gaba da yin haka. An fahimta jama'a? Amma bari za ku ji sirrin a gaba. Asalin wannan sirrin yana komawa daga nau'in abinci ne. Dubin nau'in abincin Fulani da ke rayuwa a daji, suna da abinci barkatai kamar yadda mutanen cikin gari suke rayuwa. To haka asalin irin maganin da kake ya danganci irin abincin da kake ci. Yau zaka ci tuwo miyar kuka, gobe zaka ci tuwon shinkafa miyar taushe, jibi zaka ci kaza, gata zaka ci kaza, kwamacalar abinci. To magani guda ɗaya bayi maka, sai an haɗa. Amma mutumin da abincin shi galibi nau'i ɗaya ne, nau'i biyu, to shi kuma in cuta ta same shi to nau'in magani ɗaya ya ishe shi, sirrin kenan. To galibin Larabawa menene abincinsu? Inabi ne, sai dabino, sai nono. Duk waɗannan kaso zaka iya cewa kusan layi ɗaya ne. Sakamakon haka in cuta ta same su to rikirkitacciyar cuta ba ta samun su, domin cuta na da alaƙa da irin abincin da kake ci. To kuma maganin cutar yana da dangantaka da irin nau'in abincin da kake ci. To don haka nan ana gaya maka tarihi ne, ba ana gaya maka asalin shari'a ce wadda lallai ka bi ba. Kai sai ka dubi ka samu kanka, zai zo ya fassara mana. Amma na yi marmaza ne muku wannan bayanin ne don kar ka ji an ce ba shi cikin shari'a Annabi, ba shi cikin shari'ar sahabban shi, isti'malu hadhihi al-adwiyati al-murakkaba, amfani da waɗannan magunguna da ake haɗawa, allati tusamma aqrabazin, waɗanda ake kiransu aqrabazin, wato waɗanda ake gama su a tsuma. Bal kana ghalibu adwiyatihim, ka gani, galibi wato mafi yawa na magungunan su bil mufradat, suna yi da ɗaiɗaiku ne. Kaga tunda aka ce galibi, ashe akwai wani lokacin su ma sukan haɗa kenan. Wa rubbama gashi, amma wani lokacin adafu ila al mufrad ma yu'awinuhu, guda ɗaya ɗin sukan haɗa shi da abin da zai taimaka mishi, ya ƙara mishi ƙarfi. Ko an fahimta jama'a? Guda ɗayan sai su ce a haɗa shi da abin da zai ƙara mishi ƙarfi.
Misali, akwai nau'in maganin da muke bayarwa, magariya ce, sai mu ce a sanya mata jarkanwa. Jarkanwan nan ba a matsayin magani ce ita mai zaman kanta ba, ana son ne kamar ta ingizo magariyar ta yi aikin da ya kamata. Ko ba a sa ta ba magariyar za ta yi, amma magariyar ba za ta yi da gaggawa ba. To kaga yanzu kanwar tana taimakawa ne, kanwar kuma wace iri ja, to tana taimakawa ne magariyar ta marmaza ta abin da ya kamata ta yi. Kun fahimta? Aw yaksiru sauratahu, ko kuma a sanya ainihin wato su hada da abin da zai karya ƙarfi. Akwai maganin da shi kuma yana da ƙarfi, an fahimta? To shi kuma sai ka ji an ce to a sa mishi kaza, wannan abin da za a sa mai shi kuma zai rage mishi ƙarfi ne. Magani ne sai aka ce a haɗa shi da ainihin jinja. Mecece jinja? Citta. To citta tana da zafi, sai ka ji an ce amma ka kawo sukari ƙwaya biyu ka sa a ciki. Shi sukarin ba zaƙi ake so a ji a ciki ba, ita citta ce ake so a rage kaifinta, saboda in ta dira cikin hanji da sassafe ba a karya ba za ta iya yin illa. Domin an ce maganin ka sha shi ya zama alar riq. In aka ce alar riq, wato kafin ka karya to je ka ka ɗibi kaza ka sha, sai zama kaza ɗin, misali nake muku citta ce, to sai ka ji an ce to saka siga ƙwaya biyu. To sigan nan ƙwaya biyu kar ka ɗauka ita ma magani ce, a ana so ta kashe kaifin ita ainihin cittan ne. Jama'a ko kun fahimta? Sannan dubi yaji, sai a ce a sanya mishi abin nan kanumfari da masoro da sauransu. Ana so ne ainihin a rage kaifin zafin barkonon. Misali ne nake muku wannan, ba ina cewa yajin a matsayin magani ba, a matsayin kashe saura, wato abin nan violence nashi, tashin shi da zai yi toroko, to aka sukan sa don su rage. Sai ce wa hadha ghalibu tibbi al'umam, ya ce galibin magungunan al'ummomi irin haka ne, ala ikhtilafi ajnasiha, duk da sabanin jinsunan al'ummomi, min al-arab wa turk, tun daga larabawa har da Turkawa, galibin maganin su ko guda ɗaya ne, amma sukan sa na biyu ko na uku ne don su ɗago na farkon ko su rage mishi ƙarfi. Wa ahlul bawadi qatiba, amma su mutanen daji, mutanen ƙauye baki ɗayan su su maganin su ta haka yake zuwa. Mutanen ƙauye da mutanen daji su maganin su ƙwaya ɗaya ne. Abin da yake faruwa in kaga sun sa wani to suna so su ɗago wancan ne ko su rage mishi ƙarfi. Wa innama unna bil murakkabat ar-rum wal yunaniyun, Romawa da Yunanawa su ne Girkawa, su ne suka fi ba da muhimmanci na wajen haɗa magunguna daban-daban. Wa aksaru tibbil Hind, mafi yawancin maganin Indiya, Indiyoyi su kuma bil mufradat, magungunan su ɗaiɗaikun magani suke sha, ba sa haɗa wasu. Jama'a kuna jin waɗannan tarihohin ko? To sai yake cewa wa qad ittafaqa al-atibba, likitoci sun haɗu ala annahu mata amkana tadawi bil ghidha, likitoci bakin su ya haɗu, shawarwarin su da ƙwarewar su ta haɗu akan cewa duk lokacin da za a iya yin magani ta hanyar abinci, la yu'dalu ila dawa, suka ce to ka a sake a sha magani. Misali, ga azumi yau ya kama, sai aka je sojoji ne ana musu training, ana cikin training a rana sai ya faɗi, sai a fahimci me ya faru, zafin rana ne? A sai a fahimci yunwa ce, musulmi ne yana azumi, to abin da ya fi dacewa a nan a bashi abinci ya ci. Kana ce a je a yi mai allurai, Allahumma sai alluran da za su zama na magani ne in maganin ba zai shiga da baki ba, amma a ce a yi mishi allura ta rashin lafiya, to wannan za ta ƙara girgiza shi. Mun samu haka kusan shekara 15 da ta wuce, wata ran amuciya ta rana tsaka wani ya faɗi, aka je aka yi ta mishi allurai, sai Abu ya tsanani, nace ku bashi abinci. Aka ce ai yana azumi. Nace ku bashi abinci shi, in ya mutu fa zai yi azumin? Ku bashi abinci ya ci. Ana bashi abinci ya ci, shikenan. Kafin wani lokaci sai zufa, shikenan. Saboda haka a nan yanzu wannan suna da ya rashin lafiya ce. To me ya dace? Magani. Shine mala ya ce wa qad ittafaqa al-atibba ala annahu mata amkana at-tadawi bil ghidha la yu'dalu ila ad-dawa. Likitoci sun haɗu akan cewa duk lokacin da zai yiwu a warkar da cuta kaza ta hanyar abinci, to kar a sake a koma zuwa gaba da magani, a tsaya ga abincin. Wa mata amkana bil basit, duk lokacin da zai yiwu a iya maganin cuta da abu ɗaya, la yu'dalu ila al murakkab, ka a sake a koma zuwa ga hada magunguna biyu ko sama da biyu. Kalu, sai suka ce wa kullu da'in, domin duk wata cuta, qudira ala daf'ihi bil aghziya, wadda aka iya tunkuɗe ta ta hanyar abinci, wal himya, da ɗaukan matakin rigakafi, lam yuhawal daf'uhu bil adwiya, to ka a sake ai ƙoƙarin tunkuɗe ta ma da magani. Kuna ji jama'a? Likitocin sun tabbatar da cewa duk cutar da za a iya maganinta da abinci da kuma ɗaukar mata matakin rigakafin kar ta faru, to tun farko a ɗaukar mata matakin cin abinci ko kuma rigakafin kar ta faru ɗin fiye da ainihin magani. Me yiwuwa daga waɗannan kalmomi da muka yi da can baya da nan za ka fara cewa a akwai rigakafi ne? Akwai rigakafi a musulunci jama'a. Akwai wani babi kusa da nan kaɗan za mu zo zan tattauna muku akan rigakafi, wanda mai yiwuwa ma insha Allahu ta'ala zan zo da littafi sukutun da guda wanda za a yi photostat. A musulunci ba a hana ka sha magani saboda samun tsari daga wata cuta ko sababin cutar kai ya same ka ba, ba a hana ba. Don haka za ka iya shafa wani magani a jikinka wanda yake sauro ko ya cije ka ba za ka ci ba, kuma ko ma ka ji ba zai maka wani tasiri ba. Wannan rigakafi ne, ya halatta. Ya halatta a yi wata allura ko a yi wani drip ko a sha wani ta hanyar baki. Duk wannan ba haramun ba ne. Waɗannan kalmomin da na faɗi su ne kalmomin da 'yan boko da 'yan siyasa suke amfani da su in suka ji su daga bakin gidadawan malamai akan allurar rigakafi ta polio da ake a yanzu. To ni kaina in aka ji wannan kalmar sai a ji kuma kamar na yi tufka da warwara. A'a, ba tufka da warwara ba ce. Asali mu ba rigakafi muke faɗa a kai ba. Ita wannan polio ɗin ce muke faɗa a kanta, ita tana da guba ne, kuma ana yin ta ne saboda muguwar manufa, shi yasa aka sa gubar. Amma idan da ta kuɓuta daga wannan guba da wannan muguwar manufar, shikenan ya halatta. Don haka maganganun ku kiyaye. Asalin rigakafi a musulunci ya halatta, amma in za a yi amfani da wata guba a sha a matsayin rigakafi don a cutar, to wannan haramun ne, kamar yadda magani a musulunci ya halatta. Amma za a ɗauko wani guba a baka a matsayin magani, to haram ne. Abinci a musulunci ya halatta, amma idan za a ɗauko wani abinci mai guba ko mai bugarwa a baka, to ya haramta. To galibi akwai malamai waɗanda suka je suka karanto waɗannan irin nasoshi cewa rigakafi ya halatta. To sai 'yan boko sai same sai su hira da su, sai a sa a rediyo cewa malam wane ma ya ce rigakafi ya halatta, malam wane ma ya ce rigakafi ya halatta. Amma tambayar ita ce, wannan rigakafin da kuke bayarwa na polio ɗin nan, na immunization da kuke yi, waɗannan ɗin nan su ne kuka nuna wa malamin da illar da ke ciki? Kamar malam ne ce ya halatta a sha fura, sai aka je aka aje wata fura ta kwana da kwanaki yadda in aka sha ta za ta bugar. Sai aka je aka ɗauko fatawar wannan malamin sai aka sha wannan furar da ita. An nuna wa malamin cewa fura mai bugarwa, sannan kuma malamin ya ce ta halatta? To abin da yasa su kuma malaman nakan kira su gidadawa shine, an zo ana magana ne akan abin da ya ƙaru akan iliminka.
To da sai ka tsaida fatawarka akan ilimin ka, sai ka ce amma shi wannan abin baka san shi ba. Shi yasa malaman ƙasar Saudi Arabia idan aka zo da abu ba sa yadda su yi fatawa akan abin. Idan akwai wani abu da yake da duhu ko yake da rashin bayani, sai su ce a nemo musu masana, suna so su yi wa masana tambayoyi, kuma masanan su ba da waɗannan amsoshin nasu a rubuce. Bincika mana wannan abin, ka kawo mana rahoton sinadaran da ke jikin wannan abin, kuma ka fassara mana su in a layman's language, da yaren da mu za mu iya fahimta, ba yare irin na likitanci ba. In aka ce chlorine, me ake nufi da chlorine? Misali, in aka ce iodine, me ake nufi da iodine? In aka ce iron, me ake nufi da iron? Ko kun fahimta? Yau wato sai a ce to fassara mana. To in suka duba sai su ce to ai amfani da wannan abun bai halatta ba saboda kaza. To amma mu malaman ƙasar mu saboda an rena su, an mai da su gidadawa. To a zo sai a ce ala gafata malam, yanzu nan ya halatta mutum ya sha magani domin wata cuta wadda yake tsoron za ta iya faruwa? Sai malam ya ce eh, ya halatta. Sai a ce to ala gafata malam, za mu turo 'yan gidan rediyo za su hira da kai. Sai a turo 'yan gidan rediyo sai su hira da shi. To ana cikin hirar sai a mai wayo, sai a ce to kenan yanzu dai ala gafata malam, wannan allurar rigakafi da ake ba laifi a musulunci? Sai ce ƙwarai da gaske. Shikenan sun zurma shi. They have taken the foolishness out of him. Daga cikin wautar shi dama suke so su ɗauka kawai sai su je su yi amfani da ita. Ko kun fahimta? Akwai lokacin da suka taho mini haka, shikenan sai suka ce za mu hira. To da suka ji sai kuma aka hana yan jaridu ɗauka. Sai na ce a to ku ce musu zo su ɗauka mana. A wai da ma za su tafi wani aiki ne wani wurin. Sai na ce musu a ai na fi ku a yau. Na ce ba Department of Health ba ne aka turo ku daga nan local government na Sabon Gari? Suka ce. Na ce to an turo ku ne in yi bayani a ɗauka. Sai na ce gaskiya ne, amma wato gaskiyar lamari ba irin waɗannan bayanan suke so su ji ba. Na ce to kun gani, ashe ku ba malamai kuke jira su yi fatawa ba, wato kuna son ne a dubi abin da zai taimake ku kawai a faɗa muku. To wannan ya rage muku, sai ku je ku samu malamai 'yan kwangila waɗanda ake kiransu malaman gwamnati. Ma'ana za su zo ne in sun ji abin da ka faɗi ya yi daidai, sai su ce to alga wata malam, muna so wannan hira taka ta ƙayatar, ta amfana, sai su ƙara maka allurai. To don Allah bari ɗan jaridan nan ya matso malam a sa abin nan a rediyo don amfanin ya game jama'a gaba ɗaya. Sun ji kayi wauta kenan, ka biya musu buƙata. Amma a daidai lokacin da za su ji ka faɗi abin da ba shi suka so ba, to ba za su ɗauka ba. To malamai kansu dole ya waye. Idan ba haka ba, wallahi kafin ka ankara ko sun kai ka sun baro ka, sun kai ka sun baro ka. Kuma duk lokacin da ka ji kana malami, ɗan jarida ya zo ya ce zai hira da kai ko, ka fara mishi sharaɗi, ka ce amma fa ba a rage mini hira, ba a ƙara mu. Ka yadda abin da muka yi shi za ka sa? Eh, shikenan. Domin galibi za a yi hira da kai, za a je a yi amfani da wannan hirar wajen a rage sai ta ba da wata ma'anar, ko a ƙara sai wata ma'anar ta bayyana wadda ba ita ce ka faɗi ba. To sai ka lura da kyau. Amma in ka zama kawai kai kenan daɗi rediyo, kana son dai a ji muryarka a rediyo, to wallahi kafin ka ankara sun ɓata maka da'awa, sun zubar maka da mutunci. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na'am.
An yi bayanin bai halatta a yi magani da kamar guba ba.
Na'am.
Malam, kamar abin da ya taɓa faruwa.
Na'am.
Ba mu labari a nan a Ingila ko a ina.
Na'am.
Yaro an yi shawara. An yi allura mutuwa don ya mutu a huta da shi. Sai likitan ya gano cewa magani da ya mai yawa yana shi lafiya. Ba za a ba shi guba domin ya maganin wannan. Wancan. Da gangan ya gano haka. Ya hukuncin wannan malam?
A'a, ya danganta. Ya tabbata kaza guba ne? Idan ya tabbata kaza guba ne, ko da an gano shi ne zai yi maganin wannan cutar, bai halatta ba. Akwai babi, ina tsammanin daga nan zuwa babi 5 malam zai zo ya tattauna mana akan Allah madaukakin sarki Bai sanya ainihin maganin duk wata cuta a cikin haramun ba. Saboda haka matuƙar likita ya bincika ya gano cuta kaza, amma maganin da zai maganin cutar guba ce, kuma ana da yaƙinin in an yi za ta yi, to bai halatta ba. A je a nemo wanda ya halatta, a sake shiga bincike. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. Na'am. Duk bai halatta ba. Mutum ya sha maganin maciji, mutum ya sha maganin kunama, bai halatta ba. Ina fata an gane, saboda asalin waɗannan magungunan suna da alaƙa da wasu sihirce-sihirce, imma na ɗan adam imma na aljani, ba su halatta ba. Na'am.
Idan shi maganin wajen haɗa shi ne, amma misali zai guba, amma ba ana sa shi don guba ba ne, daidai kawai don ƙarfafa ƙarfin shi ko kuma rage shi.
Ya danganta. A lokacin da kai pharmacist din zaka sa shi, ka tabbatar guba ne, amma wato ba magani ba ne, amma ka tabbatar guba ne. Duk abin da ka tabbatar guba ne, ko da ka dawo ka yarda cewa amma magani ne, to ba a yarda da shi ba. Duk abin da ka
Magani zai tsaya kamar yadda kace za su tsaya kamar a maimakon kake, wato ka ƙara ƙarfin shi magani ya aiki ko kuma
A shar'ance sunan shi magani. Eh, a shar'ance sunan shi magani. Kwarai da gaske. To shine sai malam yake cewa wa qalu, su likitoci suka ce, wala yanbaghi lit-tabib an yuli bi suqil adwiya, bai kamata likita ya jarabtu da shayar da mara lafiya magani ba, ya jarabtu kawai da cuta ta faru ya ce a sha magani, ya zama mule bi suqil adwiya. Fa inna dawa'a, malam ya ce domin shi magani, idza lam yajid fil badni da'an yuhalliluhu, idan ya shiga cikin jiki bai samu cutar da zai maganinta ba, aw wajada da'an, ko kuma ya samu cutar da zai magani sai dai la yuwafiquhu, shi maganin bai daidai da ita cutar ba, aw wajada ma yuwafiquhu, ko kuma shi maganin ya samu cutar da ya dace da ita wadda zai maganinta, fazadat kamiyatuhu alaihi, amma kuma adadin maganin ya fi adadin cutar, aw kayfiyatuhu, ko kuma yadda aka sha maganin ya saba da yadda ita cutar take buƙata, to tashabbasa bisahha, sai ya cutar da lafiya, wa abasa biha, kuma ya galabaitar da ita lafiya din. Wa arbabu tajarub, masana waɗanda suke ƙwararru gogaggu, su ne experienced, wato waɗanda suka sha jarabawa, suka sha ainihin experiments da sauransu, sun sha gwaje-gwaje, min al-atibba, wato ƙwararru daga cikin likitoci, an gane, tibbuhum bil mufradati ghaliban, magungunan su galibi ɗaiɗaiɗaiɗai suke bayarwa. Wa huwa ahadu firaq tibb salas, yana ɗaya daga cikin hanyoyin magunguna guda uku. Hanya ta farko ita ce a ba da magani guda. Hanya ta biyu ita ce a haɗa magunguna. Hanya ta uku fa hana maganin. Hanyoyin magani guda uku. Hanyar farko ita ce bayar da magani ƙwaya ɗaya. Hanya ta biyu ita ce bayar da guda biyu ko sama da biyu. Hanya ta uku kuma rashin bayar da maganin, a ba da shawarwari, su ma magani ne. A ce ka sa abin da za a yi, je ka kwanta ka yi bacci, idan ka yi bacci ka samu ruwa mai sanyi ka sha. Yanzu wannan hana magani ne, eh, amma ba da shawara ce ko, to ita ma magani ce. To malam yake cewa wa tahqiqu fi zalika, yadda gaskiyar lamari yake game da haka, annal adwiyata min jinsil aghziya, ka sani da cewa magunguna fa jinsi ne na abinci, wato da magani da abinci duk ɗaya ne, don shi ma abinci magani ne, to shi ma magani abinci ne. Fal umma wat ta'ifa allati ghalat ghidha'uha, ko ghalibu ghidha'uha al mufradat, na'am, aghdhiyatuha al mufradat. Yace fal ummatu wat ta'ifa, in aka samu wata al'umma ko wani yanki na al'umma allati ghalibu aghdhiyatiha al-mufradat, wanda galibin abincinsu ɗaiɗaikun abinci suke ci. Ma'ana misali yanzu sai a ce shinkafa ce suke dafawa. Idan suka dafa shinkafan nan, Kawai sai su kawo madara ko nono sai su zuba a kanta. An fahimta? To yanzu wannan abincin zaka ɗauke shi a matsayin abu ɗaya ne. Amma yanzu mutanen da za su dafa shinkafa, sai a samu tumatiri, tattasai, attarugu, manja, sai a yi miya. To yanzu kaga ita kanta miyar tana matsayin wani abu ne daban, sai a haɗa su. Sannan sai kuma a samu tuwo, sai a samu miya ta kuka kuma sai a yi mishi. An fahimta? To al'ummar da galibi ainihin wato galibin abincinsu ɗaiɗaiku ne, fa amraduha qalilatun jiddan, to cututtukan su ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Dan haka dubi mutanen ƙauye, kafin ka ga mutumin ƙauye yayi cututtuka irin cututtukan mutumin bariki, to da wahala. Sai ce wa tibbuhum bil mufradat, to magungunan cututtukan su ma da ɗaiɗaikun magunguna suke. Wa ahlul mudun, mutanen birni kuwa, ɗan alƙarya, allazina ghalabat alaihim al-aghziya al-murakkaba, waɗanda yake gaurayayyun abinci iri-iri ya fi yawa, yahtajuna ila al-adwiyati al-murakkaba, to su kuma suna da buƙatar abinci ai magani wanda yake shi ma haɗaka ne nan da nan, ko a haɗa wancan magani da wancan. Wa sababu zalika, ya ce sababin haka, anna amradahum fil ghalibi murakkaba, cututtukan ma murakkabai ne, wato cutar ma ba ɗaya bace. Sai ga an ce ulcer, sai ga an ce blood pressure, sai ga an ce blood pressure, sai ga an ce diabetes. Ko kun fahimta? Galibin abincin su haɗaka ne, to cututtukan su ma haɗaka ne, to maganin su ma haɗaka ne. Sai ce fal adwiyatul murakkaba, dan haka magunguna waɗanda yake aka haɗa su da wasu, anfa'u laha, sun fi amfani ga mutanen bariki. Wa amradu ahlil bawadi, mutanen ƙauyuka kuwa, wasahari, da ainihin wato ko da waɗanda suke saharori, ina fata an gane, mufrada, su kuma cututtukan su ɗaiɗaiku ne. Fayakfi fi mudafa'atiha al-adwiyatil mufrada, dan haka wajen tunkuɗe cututtukan mutanen sahara da ƙauyuka, to ɗaiɗaikun magunguna ya isar. Sai ya ce fa hadha burhanun, ya ce wannan maganar da na faɗi ita kanta hujja ce, amma bi hasbi sina'ati tibbiyya, da gwargwadon aiki na likitanci, wato a likitance wannan magana hujja ce. To kun ga in kuka ɗauko maganar da ne tambihi akan ta a ɗazu, za ka gane muhimmancin tan. Ba haka ba sai ka ce shi kanshi Ibn al-Qayyim ya yi magana ya saba, saboda ya ce ga shari'a Annabi. To yanzu yana nufin kenan mutanen bariki su saba wa shari'a Annabi? A yanayin rayuwa ne da irin abincin da suka samu kansu da shi. Wa nahnu naqulu, to amma mu kuma a nan su Ibn al-Qayyim, mu musulmi muna cewa inna hahuna amrun akhar, akwai wani al'amari fa guda ɗaya daban, shine nisbatu tibbil atibbati atibba'i ilaihi. In aka gwada likitancin likitoci zuwa ga likitancin Annabi, ka nisbatu tibbit tarqiyya, to kamar likitancin masu gargajiya ne, a tarqiyya, an gane, waɗanda suke ‘yan bugun ƙasa, a tarq, bugun ƙasa, canke, da masu maganin gargajiya su ake kira at-tarqiyya. Wasu na karanta wannan wuri at-turqiyya, kuskure ne, at-tarqiyya ne, at-tarqiyya. Ba shi ya ce tibbu tarqiyya, tibbul kahana, bokaye. Wa tarqu ad-darbu bil hasa, wanda ba ga suna amfani da tsakuwa ɗin nan, a duba nan, a aje wannan nan, aje wannan nan, aje wannan nan. Wa huwa darbun min at-takahhun, wani nau'i ne na daga cikin duba ko bokanci. Saboda kun ga su ma a matsayin masu ba da magani suke. An fahimta abin da malam yake cewa nisbatu tibbil atibba ilaihi, idan aka gwada darajar likitancin likitoci zuwa ga likitancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka nisbatu tibb at-tarqiyya wal ajaiz ila tibbihim, to kamar likitanci ne na 'yan tsubbu da kuma masu maganin gargajiya in aka gwada shi da likitancin likitoci. Kun fahimci wannan misalin, jama'a? Idan ka dubi likita ɗan boko ka haɗa shi da ɗan tsubbu, ya kake gani?
Nisan yayi yawa tsakaninsu. Idan ka dubi masu maganin gargajiya, al'ajaiz, ɗan tsofaffi da suke ba da saiwa da sauransu, in ka haɗa su da likita likitan bature, tazarar tana da nisa ko? To sai malam ya ce haka tazarar take tsakanin likitan bature da kuma likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa qad i'tarafa bihi huzzaquhum wa a'immatuhum. Kun gani? Haziƙai daga cikin su da shugabanni daga cikin likitoci na Turawa, su kansu sun yi furuci da cewa likitancin Annabi haka ike tsakanin nasu da nashi, kamar yadda nasu yake tsakanin shi da na tsofaffi. Fa inna ma indahum min al-ilmi bit-tibb, domin ilimin likitanci da ke wurin likitoci, minhum man yaqulu, daga cikin su akwai waɗanda ke cewa huwa qiyasun, ta hanyar kiyasi ne suka gano. Likitoci, ya aka likita ya san kaza? Ta hanyar kiyasi ne, wato ya gwada kaza ne da kaza. Wa minhum man yaqulu huwa tajriba, wasu suna cewa a jarabawa ne ma, in suka jaraba kaza suka ga ya ci kawai shikenan, sai su ci gaba da bayarwa. Wa minhum man yaqulu, wasu suna cewa huwa ilmamun, lalube ne, wa mana ina zuwa, huwa ilmamun, wasu suka ce lalube ne. A cikin wata nuska ta wannan littafi ilhamun ko ilhamat. To idan ka ce ilmamun, kudan saurara tukunan, ka ce ilmam wato lalube ne, zaka zo wurin shi ne sai ce ɗauki kaza ka sha. In ka je kaza ka ce baka warke ba, sai ce to sha kaza. In ka ce ka ai har yanzu da saura, sai ce to sha kaza. In ka da ka ce ka warke, sai ce to shikenan. To daga ran nan duk mai cuta iri kaza in yazo sai a bashi irin wannan na uku din, shine ilmam, wato kawai ana lalube ne. Ilham shine kimsawa ce kawai, basira ce take zuwar mishi a lokacin da wani zai ce bai da lafiya, kawai sai basira ta zo mishi sai ce ɗauki kaza. To shine jam'i kuma ilhamat, ina fata an gane. Wa manamat, sannan wasu kuma suka ce manamat ne, wato mafarki ne. Akwai likitan da zai kwanta bacci ne, in ya kwanta bacci a cikin bacci ne sai ga an ce mishi ya rinka bada kaza shine maganin kaza. Wa hadasin sa'ib, wa hadas sa'ib, sannan da kuma canke amma wanda yake da dacewa, wato canke ne kawai a cikin magungunan da ke gaban shi, kawai in ya canko wannan ya baka kawai shikenan sai ya dace. Wato anan ana so ne fa a gano me yasa likitancin Annabi zai fi likitancin bature. Ana so a nuna maka ne saboda asalin likitancin bature kaji abin da ake tunanin shine asalin shi. An fahimta? Wa minhum man yaqulu, kai daga cikin su ma akwai wanda ke cewa akhadha kathirun minhu, likitoci sun ɗauki da yawa daga cikin hanyoyin bada magungunan su ne, wato fikirar, tunanin, ideology din da barbarun sun ɗauke su ne minal hayawanat, daga dabbobi albahima marasa magana. Kamar ne sai suka ce kama tushahidu sananir, kamar yadda ake ganin as-sananir. As-sananir wato kamar mage, ana iya ce mata sinnaur, haka damisa, wato wannan irin layin nasu, an gane? Idza akalat zawata sumum, idan mage ta ci wani ƙwaro ko wani abu wanda yake da dafi ko da guba, ta amidu ila siraj, sai a ga ta tafi wurin da fitila take, fatalhu fi zait, sai ta rinka lasan mai. To yanzu wani irin mai ne ake sawa fitila a wancan zamani ta a ci balbal? Ana sa man gyada, ana sa man kadai, ana sa man zaitun misali. To sai wasu suka ce asali likitoci sun ɗauko da barbarinsu ne daga dabbobi irin wannan, sai suka ce domin an ga mage Idan ta ci wani abu wanda yake da ƙari ko yake da guba, in yi mata ƙabe-ƙabe a jika ta rasa yadda za ta yi da shi, sai ta je tana lasar man gyaɗa, sai ta je tana lasar man kaɗai, sai ta je tana lasar man zaitun. To daga nan idan aka zo aka ce wa likita ga wane ya ci guba, sai ce ku je ku bashi man gyaɗa. To ina ya samo wannan abin? Daga mage ya samo. Ana son a faɗa asalin ina ne tushen iliminsu, tushen basirarsu. Wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, shi ne aka kawo da wannan. Kama ru'yatul hayyat, kamar yadda ake ganin macizai, idza kharajat, sai a ga maciji in ya fito min butunil ard, daga cikin ƙasa, wa qad ghashiyat absaruha, idanuwan shi ya lulluɓe baya gani. Idan maciji ya bugo ƙasa ya fito, sai rinka dindimi baya gani. Ta'ati ila waraqir rawa ko raziyanj, sai ainihin ya je ya samu ganye kamar na garafuni, ganye kamar na garafuni, fatumirru uyunaha alaiha, sai rinka goga idon shi akan ganyen garafuni. To daga nan sai aka gano likitoci, in ka zo ka ce wa likita idonka na ciwo, sai ce to a samu ganyen garafuni a ainihin matsa, a rinka ainihin ɗiga maka ko kuma a murza maka a cikin idan. Wato ana faɗin ina suka samo asalin ilimin, daga dabbobi suke kwafa. Wannan fa ana faɗin maganganu ne daban-daban. Sai ya ce wa kama uhida ila tayr, kama kuma yadda aka saba ganin tsuntsu, allazi yahtaqinu bima'il bahr, wanda zai je yana tsotsar ruwan teku, anin hibasu tab'ihi, idan ya tashi cikin bacin rai. Idan tsuntsu ya tashi cikin damuwa da bacin rai, sai je yana tsotsar ruwan teku, da ya tsotsa shikenan sai a ga ya watsake. To da zaran ka shiga cikin damuwa da rashin natsuwa, sai likita ya ce a samo ruwan teku a baka, ko kuma a samu ruwan gishiri a baka. An fahimta? Wa amsalu zalika mimma zukira, da ma dai waɗansu abubuwa waɗanda aka faɗi fi mabadi a cikin basic na medicine, wato a cikin matakan farko na ilimin magunguna. Wato yanzu abin da ake so a ce maka, ina son ku natsu da kyau ku gane abin da wannan darasin yake so ya nuna maka. Abin da yake so ya nuna shine likitancin da ke zuwa na shari'ar musulunci ya fi inganci fiye da likitancin bature, saboda shi likitancin bature ana samo asalin shi ne daga dabbobi ko mafarki ko lalibe ko an gwada ko an jaraba, kaji wannan. Amma shi likitocin musulunci da annabi ya zo da shi ana samun shi ne ta hanyar wahayi. Don haka sai malam ya ce wa aina yaqa'u hadha wa amsaluhu min alwahyi alladhi yuhihi Allah ila rasulihi bima yanfa'uhu wa yadurruhu. Yanzu kai ka gwada hanyar da likitoci suke samun irin waɗannan, kaga duk waɗannan fa ko da wasu likitocin sun yi musu ko, amma ina son ka tabbatar da cewa har abada likitanci bai wuce ɗayan waɗannan hanyoyin ba. Ko dai bincike ne, ko jarabawa ne, ko lalube ne, ko mafarki ne, ko gwadawa ne, duka dai ba zai wuce ɗayan waɗannan hanyoyin ba. Jama'a kun fahimta da kyau? To sai ya ce to ina za ka haɗa waɗannan hanyoyin da ainihin wahayi da Allah yake wa annabin shi, ya sanar da shi abin da zai cutar da shi, ya rarrabe mishi daga abin da zai amfanar da shi. Fa nisbatu ma indahum min at-tibb, dan haka in an dubi likitancin ilimin da ke tattare da likitoci na magunguna ila hadhal wahayi, zuwa ga wannan wahayin da Allah yake wa annabin shi, ka nisbati ma indahum min al-ulumi ila ma ja'at bihi al-anbiya. To kama ainihin wato ilmomin da ke wurin su ne da kuma ainihin wato ilmomin da ke annabawa suka zo da su. Ina son ku fahimci wannan jumlar. Fa nisbatu ma indahum min at-tibb ila hadha al-wahyi, idan aka gwada wannan magunguna na masu maganin gargajiya, ai na masu ainihin likitocin bature, da magungunan wahayi da annabi ke samu, ka nisbati ma indahum min al-ulumi, kamar ilmomin da ke wurin su ne, ila ma ja'at bihil anbiya, da kuma ilmomin da annabawa suka zo da su.
Sai ya ce bal hadha min al-adwiyati allati tashfi min al-amrad ma lam yahtadi ilaiha uqulu akabir al-atibba. Yace kai, waɗannan magungunan da annabi ke zuwa da su suna yin magungunan cututtukan da hankalin mafi girma daga cikin likitoci ma bai kai gare su ba. Walam tasil ilaiha ulumuhum, ilmomin su bai kai zuwa gare su ba, wa tajaribuhum, da kuma gwaje-gwajen su, experiments din su da suke da sauransu, wa adwiyatuhum, da magungunan su, min al adwiyatil qalila, na daga cikin magunguna kaɗan in aka gwada su da magungunan da suka zo a wahayi. Ina fata an gane. To karatu ya karatu, gaskiya nan ne za mu saurara, sai mun zo insha Allahu ta'ala za mu karasa wannan fasulin. Abinda wannan fasulin yake nuna maka shine, na farko annabi yana yin magani sallallahu alaihi wasallam, na biyu annabi yana ba da magani. To sai kuma malam ya zo ne maka bayani akan darajar magungunan annabi in an hada da magungunan likitoci, da darajar magungunan annabi in an hada da magungunan yan tsubbu da kuma masu magungunan gargajiya. Bari yi wata magana a nan wadda take da matuƙar muhimmanci. Me yiwa waɗannan maganganun da muke faɗi na darajar magungunan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a yanzu ba za a iya ganin gaskiyar maganar da muke faɗi ba, saboda ana ganin to ai hatta mu kanmu da ke faɗin haka yanzu in larura ta same mu wurin likitoci muke tafiya. To wannan gazawar ba ta faru ba ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta faru daga magungunan annabi ba ne, amma ta faru ne daga gare mu mu musulmi, saboda ba mu tashi mun haɓaka waɗannan magunguna daga inda malaman farko suka tsaya ba. Idan ka karanta littafin Sahihul Bukhari da Muslim, waɗannan littafan suna cike da at-tibb. In ka karanta Qur'ani yana cike da tibb. Waɗannan ilmomin malamai da suka biyo bayan sai suka haɓaka su, sai aka waye gari Turawa suka tashi daga ƙasashensu suka tafi waɗannan ƙasashe suka koya. Don haka a yau a cikin likitancin Turawa akwai kalmomin Larabci da yawa, kamar irin su alcohol, alkaline da sauransu. Yau akwai manya-manyan masana likitoci da Turawa suke reference da su, amma malamai ne na musulunci. Ba don komai ba saboda asali a wurinsu aka gano waɗannan abubuwan, ko da kuwa ainihin wato Turawa sun canza musu sunaye, wato sun ainihin yi ƙoƙarin mayar da sunayen, sun mai da su sunaye na ainihin Turanci. Ina fata an gane. Kamar Ibn Sina, Ibn Sina shi suke kira Averroes ko Avicenna. To yanzu kai lokacin da ka san shi a Ibn Sina sai ka ji an ce mishi Averroes, ba za ka taɓa tunanin ma musulmi ba ne. To abin da nake cewa, wajibi ne mu ma musulmi mu tashi a yanzu mu haɓaka waɗannan ilmomin, ko da haɓaka su zai kai mu ga sai mun koma wurin Turawa mu dawo mu raya wannan, ba aibi ba ne. Idan ku muka ci gaba a haka, to waɗannan maganganun da su Ibnul Qayyim suka yi ko za mu rinka karanta su mu da kanmu muna ganin tufka da warwara a cikin rayuwarmu. Kana ce mana likitanci ilimin su in an hada da ilimin da ke wurinku kamar ilimin mai maganin gargajiya ne da ilimin likita, ta ya za mu yadda? Domin ba mu taɓa ganin medical doctor ya tafi wurin mai maganin gargajiya ba, saboda ya samu gazawa a cikin magungunan shi, yana ganin akwai wadata a cikin nashi ilimin. To amma muna ganin ku malamai kuna tafiya wurin likitoci, da akwai wadatuwa a cikin magungunan ku da ba ku tafi wurin su ba. Na fata an gane. Na'am, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Malam, wani likita ne malam, professor ne.
Na'am.
Kuma ba musulmi ba ne.
Na'am.
Kamar irin wannan zan ne cewa shi na da yake.
Na'am.
Saboda san likitan da ke cikin Qur'anin su.
Basu.
San likitan da ke cikin Qur'anin su.
Na'am.
Dan shi ya karanta wasu ayoyi da fasarar Turanci ya fahimce su.
Na'am.
Shi na da yake wasu abubuwan da ke ciki ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi ba musulmi ba ne.
Eh, wato matsalar ita ce, a kamar abin da ake cewa ne kal'isa fil baida inna min al ajaibi wal ajaibu jummatun.
Qurbul habibi wa ma ilayhi wusulu kal'is fil bayda'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Abin mamaki, ga masoyinka a kusa amma ba za ka iya kaiwa gare shi ba. Sai suka ce salon magana ne suka yi, wai abin da suke nufi raƙumi ne ke ɗauke da ruwa a cikin daji, amma ga ƙishirwa za ta kashe shi. Me kake tunani in aka samu jarkokin ruwa aka ɗora wa raƙumi a baya, aka ɗaure, aka kora shi ya tafi, ƙishirwa ta kama shi, zai iya sauka ya kwance ya sha? Ba zai iya ba. Abin da muke fama da shi kenan. Mu muna ɗauke da ilmomin, amma mun zama hamilu fiqihin ne. Sai shi wannan bature ya zo aka fassara mai, sai ya karanta. Da ya karanta sai ya ba da hankalin shi. Mu ko muna karantawa ne ba tare da ba da hankali ba, wanda kuma wannan shine umarnin Qur'ani, a ba da hankali din. Afala yatadabbaruna alquran? To wannan tadabbur din, rashin shi shine yasa ake tsallake abubuwa masu yawa. An fahimta jama'a? Idan da wannan tadabbur din zai dawo cikin taitayin musulmi a yau, to da ba a samar da alherai masu yawa. Amma ina son kusan irin malaman da muke da su musamman a nan Najeriya, mafi yawancinsu ba su ne irin malaman da za su yi wannan aikin ba. Domin su malamai a Najeriya abin da suka damu da shi shine yaushe ne za su fito su wa'azi a yi kabbara. Wato kullum suna duban abubuwa ne na haraka wanda zai sa a motsu, a yi rawar jiki, a ji daɗi haka, ba wai asalin menene ilimi na dukka ba. Don haka ina mai baƙin ciki zan iya buga misali a yau. Za ka je ka samu kamar garin Kaduna, in ka je ɗalibai mafi yawa, ban ce duka ba, idan ba irin wannan wa'azin ka zo musu da shi ba, duk sai su watse. Idan da za ka tara suka ce ku zo zan karantar da ku abin da ya shafi tajwidi, zan sa muku ainihin shatibiyya, zan sa muku durra, zan sa muku jazariya, da sun fara za su watse. Dan za su ji to ai har yanzu ba a yi wa'azin da suka ji an kafirta wani, an yi kabbara, an ja numfashi ba. In ka ce musu mustalahul hadith, tadribur rawi, alfiya iraqi a hadisi, idan ka zo ka ce musu nahau da sarf, duk za ga ba wannan ba. Irin waɗannan ya biyo bayan samuwar irin waɗannan malaman ne da suka yi yawa a cikinsu. To kuma duk inda aka samu irin waɗannan malaman da irin waɗannan ɗaliban ko, wallahi ba za su tsinana musulunci komai ba sai irin tsinanawar da Allah yake faɗin munafukai da sun bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama za su yi musu. Walau kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Ko sun fita munafukai ba bala'i ne kawai, barin kashi a ciki ne baya maganin yunwa. Idan kun gane wannan, idan har ana so a samu gyara game da wannan matsalar, sai an samu malamai da za su natsu, su natsu tare da ɗalibai, su tsaya su binciken waɗannan abubuwa, sannan su gano wace hanya za a bi a haɓaka waɗannan ilmomi da malaman musulunci suka bar mana. To kun ga wannan aikin ko yana buƙatar a dawo a yi abin da nake faɗi. Wane za ka je ka karanta medical laboratory science, wane za ka je ka karanta biochemistry, wance za ki je ki karanta pharmacy, wane za ka je ka karanta medicine. To waɗannan irin ɗaliban masu wannan hayaniyar ko za ka samu daga cikin ɗabi'unsu akwai gaggawa, sai su ga a to wai yanzu ana nufin yanzu ba za mu yi jihadi ba, a daina jihadi a tafi a wannan ai wannan karatun banza ne. Sai ka ji sun ce ai yanzu musulmi ba su da irin waɗannan mutanen, sai a ce suna da su. To me suka tsina na musulunci? Babu. Su ce kai Allah a bari kawai a tafi a je a jihadi. Sun kasa gane cewa musulmi suna da doctors, suna da pharmacists, amma sun je sun yi karatu waɗannan abubuwan ne da irin wannan manufar? Sun je sun yi karatu ne babu wani guidance, babu wani guidelines. Me yiwa wani ma ya je ya yi karatun medicine ne ko pharmacy don ya samu kuɗi. Me yiwa wani yayi ne don a ce a gidansu suna da doctor. Duk ba wannan ce manufar ba. Saboda haka ku kiyaye, manufa kyakkyawa takan kai ga kyakkyawan cimma buri, sannan kyakkyawan tsari yakan kai ga mutane zuwa ga biyan buƙata.
Na haka ku tsaya ku yi nazarin wannan. Idan Bature zai karanta aya ta Turanci ya fahimce ta, har ya fahimci muhimmancin abin da ke ciki, Musulmi sun gafala. To kenan ashe Musulmi ba sa yin yadda Allah ya ce. Yanzu ga azumi ya tsaya, ka zo ka ji soki burutsu da badan badamar tafsiri wanda za a rinka yi. Sai ka tsaya kai nazari, shin waɗannan suna isar da saƙon Musulunci ne, ko kuwa kowa ya fake da Musulunci ne yana isar da al'adar shi da grudges, abin da yake damun shi akan wani ko makamantan haka? Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Za mu saurara a nan, sai Allah ya kai mu bayan sallah za a da a ci gaba da karatun wannan littafi insha Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. To
Saurara jama'a.
Ban kashe jawutan nan. A taƙaice jama'a, wato gaskiya